Sallam, da ni da Annabi alaihi salatu wassalam, min ina'in wahidin, daga bokiti guda ɗaya, mazubi so na ruwa guda ɗaya, takhtalifu aydina fihi min aljanaba, hannayenmu ma na saba ma juna a cikin wannan kwanon, kuma dukkanmu muna yin wanka ne min aljanabati, na janaba. Muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi rawaito shi. Wa zada Ibn Hibban, al-Imam Ibn Hibban a tashi riwayar Aisha ta ce wa taltaqi aydina, wani lokaci ma hannuwan muna haɗuwa cikin kwanon, in ɗiba ya ɗiba, wani lokaci na zura hannu shi ma ya sako nashi, sai hannuwan musu haɗu. Wanda wannan hadisi ne ingantacce. Akwai ababe na fiƙihu a ciki kamar haka. Abu na farko, ya nuna halaccin wanka tsakanin mata da miji. Yawwa, mutum da matar shi za su iya su yi wanka, wannan ba laifi ba ne. Amma ya ce bari ya haɗa matan shi biyu su yi wanka a lokaci ɗaya tare da shi, tare da cewa za su bayyana da tsirecinsu, wannan haramun ne, baya halatta. Na ce wanka, Alkanawi ka ce akwai daƙiƙan da hakkunciya suke haɗa matan su ne. Har ka fara ba da fatawa za ka sha ababe ma. Fa innahu man ya'ish minkum fa sayasma'u umuran kathira. Wanda ya samu tsawon rayuwa cikin ku ya fara fatawa da karantarwa, to za a waye gari za ka sha ababen ban mamaki masu yawa. Mun saba haɗuwa da irin wannan sosai. Ko kunya baya shi ke gaya mu ke cewa wallahi shi bai asa za su yi faɗa ba, ce wuri guda ma yake haɗa su, kuma wai an waye gari sun yi faɗa, wai shi bai asa za su yi faɗa ba, bai kamata su yi kishin juna ba. To kaga wannan abin da ke kawo wannan natijar da ke kai maza suna irin waɗannan ababe shine kallon fina-finan batsa. Dan ba ni tsammani akwai mutunan da ya taɓa gani a gidansu baban shi da yake da mace biyu ko uku ya taɓa haɗa su yana wannan abu. Ba wanda zai ga wannan al'adar, ba a san shi ba sam. Ina aka samo shi? Daga can wajen Turawa. An fahimci wannan? Wannan su kuma waɗansu ababen nasu wani lokaci ba ma gaskiya ba ce, ba ma reality ba ce. Wani lokaci montage ne ake haɗa ana waɗansu ababe, kai da daƙiƙi kun ka ce za ka yi koyi da su. An fahimci wannan? Ko kuma a yi ta har haɗa ababe da yawa, ga mutum yana ta rigima da matar shi, ya ce ba ta yin jima'in awa 3. Ina ya gani wai shi haka ya gana yi? Ina ka gani ko jaki zai yi jima'i awa 3? Saboda mutane suna son su ɗauko ɗabi'un Turawa da ɗabi'un kahirai, suna zuwa suna saka cikin rayuwarsu. Sannan wannan hadisin da Aisha ta ce mu da Annabi alaihi salatu wasalam mun kasance muna wanka, ya nuna cewa me? Ya nuna cewa ya halatta ka ga tsiraicin matarka ta ga naka. Abinda waɗansu littafan fiqh ke ambatawa cewa wai bai halatta ga tsiraicin matarka, wannan ba gaskiya ba ne. An fahimci wannan? Akwai ma hadisin da ake rawaitowa da'ifi ne, bai inganta ba, zancen cewa Annabi alaihi salatu wasalam, Aisha take cewa ba taba ganin tsiraicin shi, ba gaskiya ba ne. Saboda wanda duk za ka yi wanka kai da shi, musamman wankan janaba, wankan janaba ya baka yi saman kayanka sai ka tuɓe. Haka Annabi ya ce a cikin Musnad Imam Ahmad, ustur aurataka illa min zawjatika, alaihi salatu wassalam, ka ɓoye tsiraicinka daga kowa in banda matarka. Kenan wannan ya nuna ya halatta ka ganta tsirara, ya halatta ganka tsirara. Haka abin da waɗansu littafan fiƙihu ko kuma waɗansu marubuta ke rubuta a littafai cewa yana daga cikin ladubban jima'i mutum bai cire kaya. Har gashi malami ya zo kan mimbari yana faɗa, ya ce mutane sun koma waɗansu iri sai an tuɓe tsirara. Ba wanda ya hana. Duk abin da kake so ka yi a ɗakin ka da matarka, in ba abin da nassi ya haramta ba ne, ko cewa yin jima'i wuta na kunna haramun ne, wannan duk ba gaskiya ba ne. Wannan duk ba gaskiya ba ne.